Zargi ne da ya sanya wasu magoya bayan tsohon gwamna Ganduje murna tamkar su zuba ruwa ƙasa su sha, yayin da magoya bayan jagoran siyasar Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso suka ɗauki zargin da ake yi wa shugaban hukumar ta yaƙi da cin hanci ta jihar Kano a matsayin bita da ƙulli, bayan da ya sanar da dawo da bincike kan bidiyon dala da aka zargi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da aikata ba daidai ba. Muhammad Muhammad Ƙaraye, wani daga cikin magoya bayan tsohon gwamna Ganduje, ya musanta zargin yi wa Barista Muhuyi Magaji ne daga Abuja.
Ni ba na kallon cewa akwai wani abu a ƙasa wanda shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kano yake bita da kulle dan a wofanta ko a tozarta shi Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Amma dai abin da na sani, kowane ɗan ƙasa a kan doka yake, kuma babu wani wanda ya wuce doka ta aiki a kansa. A magana ce ta bincike. Idan binciken da ake ya tabbata akan Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, a hukunta shi. Idan binciken da ita hukuma anti corruption take wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a hukunta shi. Amma maganar cewa wai an yi wa wani cinne ko an wa wani wannan, gaskiyar magana ban gamsu da wannan ba. So abin da muke magana anan shine mu tabbatar da cewa ita doka ta yi aiki akan kowa.
A wasikar da hukumomin kula da ɗa'ar ma'aikata da kuma EFCC suka aike wa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, sun buƙaci Barista Muhuyi a matsayin shugaba da daraktar kuɗi ta hukumar da su bayyana a Abuja a ranar Talata 29 ga Agusta domin ba da bayanan da suka jibanci kuɗi. Dukkanin hukumomin biyu na neman Barista Muhuyi da wannan daraktar da su gabatar da bayanin yadda waɗansu kuɗaɗe suka shiga asusun hukumar daga ofishin akanta janar na jihar da kuma ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar daga shekarar 2019 zuwa 2021. Sai dai Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya sanar da DW Hausa cewa ko gezau bai yi ba, dama ana buƙatar a riƙa binciken hukumomi ba ma sai na yaƙi da rashawa ba, domin a samu tsafta a wajen tafiyar da lamuran aikin gwamnati da kuma sauran ɓangarori.
Gaskiya ne, mun samu takardu daga EFCC da Code of Conduct Bureau wanda suka nuna sha'awar cewar za su bincika wasu abubuwa da suka jibinci aikin nan gidan. Kamar yadda ka sani, kowace hukuma kuma kowace ma'aikata ana ba ta ɗauni na gudanarwa. To suna son su san meye a cikin wannan abin da ake bamu gaba ɗaya, kuɗin da aka bamu a wasu shekaru. Sannan suna so su san nawa ne kuɗaɗen da muka karɓa daga ƙananan hukumomi, wato matsayin ƙananan hukumomi. Abin da muka lura da shi wannan shine wani aiki da muka yi na ofisoshinmu da muka gigina ƙananan hukumomi 43, wanda ita gwamnatin jihar Kano ta gina mana, amma ƙananan hukumomi su suka gina wannan, kuma ma'aikatar ƙananan hukumomi ta superintendent. Yanzu abin da muke, muna ƙoƙarin tattara bayanai da zai nuna matsayin ginannukan. Wannan shine wanda muke tattarawa yanzu, wanda za mu bawa hukumomin. Ragowar bayanan da suka nema, kamar yadda ita Code of Conduct ta nema, ta nemi bayanan ayyuka na da kuma bayanin da zai nuna wai record of service ina. So wannan mu a fahimtar mu, wannan aikin da muke yi kamata ya dama ya zama haka. Dama duk wanda yake aikin al'umma kamata ya zama cewa akwai accountability, kuma kowane lokaci aka zo dama transparency da accountability ai bai wuce kana yin abu a buɗe ba. Accountability kuma an tambaye ka abu ka iya bayani a kansa, shine transparency da accountability. So mun gamsu da abin da suke yi bisa aikin su, za mu ba su haɗin kai 100%, kuma za mu ba su goyon baya su yi wannan aiki. Yanzu nake maka wannan bayanin, daraktan mu ta finance tana EFCC Abuja, kuma ta tafi da bayanan da suka nema. Kuma duk wanda yake neman ƙarin bayani ko aka nemi da aje, duk sanda suka yi bayani za a je a ba su duk haɗin kan da suke buƙata. Wannan shine abin da ƙasar take buƙata, domin shi wannan cin hanci da rashawa in ba a yaƙe shi ba, to shi sai ya kai ƙasar ƙasa. To kuma ba zai yiwu a ce da mu muna aikin yaƙi da cin hanci da rashawa kuma a ce mu mun fi ƙarfin a tambaye mu ko a yi mana bincike ko a ce wani abu. Wannan mummunan fahimta ce da ake wa irin aikin. So aikin su suke yi kuma suna da daidai, sun yi abin da ya dace, kuma za mu ba su haɗin kai 100%. Wani ɓangare na maganar shine mun gamsu da cewar wasu mutane ne wanda muke bincika su suke son lallai a wannan binciken.
Wannan matsaya ta hukumomin tarayya kan Barista Muhuyi da wasu jigajigai a hukumar anti-corruption ta jihar Kano dai ta sa waɗansu mazauna Kano tofa albarkacin bakin su game da wannan tataɓurza.
Wani layi ne na siyasa, matankwacin abin da muka yi ni da kai na rufa maka asiri, kuma kai kuma akwai wanda muka yi ni da kai ka je ka tona min asiri. To maimakon irin wannan, to ni ma garanta da naka ɓallin in ya so abin da Hausawa suke cewa a mutu halli ma. Sannan kuma dama tun da ka ji haka, it means sun san suna da masaniyar yana da kashi a gindi. Kamar kuɗin da suke cewa sun bashi kamar miliyan 7 da wani abu na ai training ɗin suwaye, da kuma miliyan 30 da wajen uku ne shi ma aka bashi don yayi training ɗin wani yaran akwanta janar na Kano.
Bai ba. To ina tunani da sun rufe abin ne, sai suka ga su kuma abin da ya faru da su baya nema kamar ya rufa musu asiri. To shi yasa suka ce to tunda shi ma yana da laifi ta wani ɓarin, to gara a haɗa a tuhume shi.
Sai mu ce kamar ana so a fake da guzuma ne a harbi karsana. Duba da cewa wasu shafaffu ne da mai suke ganin cewa shugaban wannan hukuma Muhuyi Magaji ya tsone musu ido, yana nema ya hana su taka rawar da suke so su taka. Shine suke so su yi amfani da damar su tunda suna sama, su yi amfani da wasu hukumomi su zo su frustrating ɗinsa ko kuma su hana shi sukuni wajen gabatar da ayyukan da ya ɗauko yake yi. Ko ba kuma ya kamata a kalli makomar jihar da makomar al'ummar da aka zo aka mulka har aka zo ga wannan matsayi. Amma ina mai tabbatar ma da cewa wannan abin babu wani abu da zai hana, da izinin Allah za a ci gaba da bincike kuma gaskiya za ta yi halinta. Saboda haka za mu tsaya mu ga su wannan hukumomi me za su yi, shin za su yi adalci ne a binciken da suke yi ko kuma su ma za su ci gaba da zama 'yan amshin shata.
A cikin watan Yunin 2023 ne dai, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sanar da mayar da Barista Muhuyi Rimin Gado a mukaminsa da ya rasa a watan Yuli na shekarar 2021 bayan da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta sanar da dakatar da shi daga mukaminsa. Wannan dakatarwa dai bata tsaya a nan ba, ƙarshe dai aka sanar da korarsa daga mukaminsa a wancan lokacin. A lokacin da aka dakatar da Barista Muhuyi, ya maka gwamnatin jihar Kano ta wancan lokacin ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje bisa zargin tawaye masa haƙi, inda ya buƙaci kotu da ta mayar da shi bisa kujerarsa. Daga bisani kotun kula da ma'aikata a Abuja da mai shari'a Ebeye Esiomo ya jagoranci zaman ta yanke hukuncin cewa a mayarwa Muhuyi da kujerarsa kuma a biya shi dukkanin albashin da ya biyo. Umarnin da ba a bi ba sai bayan da aka rantsar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.